Kaftin Rashid, littafi na biyu. Godiya da yabo ga Allah da ya bani iko da dama na kammala littafin Kaftin Rashid, littafi na ɗaya, na shigo cikin littafi na biyu. Tsira da aminci su ƙara tabbata da wama ga fiyayyen halitta, farkon ƙaga, ƙarshen aike, Muhammadun Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da mabiyansa baki ɗaya har zuwa ranar alkiyama. A littafi na ɗaya mun kwana ne daidai inda take nazari tare da tunani. Lallai kam na san ban kyauta ba, kuma gashi na kasa samun nutsuwa. Tabbas dole in bashi haƙuri, but how? Ba zan iya give up da wuri ba, ba zan iya haka ba. Kai, Ilham kenan. Ni kaina ɗan Hamza sai da na ce lallai tana ji da kai. To alhamdulillah, a littafi da ya gabata, wato littafi na ɗaya, inda muka kwana kenan. A halin yanzu cikin littafi na biyu za mu ci gaba. A yi sauraro lafiya. Ƙarfe 11 na safe Rashid ya shigo ofishinsa, ya shiga ofishin Lieutenant, inda suka yi ido huɗu da ita, inda ya kau da kansa gami da miƙa masa wasu fayil ɗin nan. Lieutenant ɗin nan ya ce, "Ina buƙatar reporter, ina buƙatar report nan da 5 hours. Zan je na ɗauko Imtihal daga airport. Kuma please, idan akwai wani abu ka sanar da ni." Lieutenant ya sara mishi kana ya ce, "Yes sir." Rashid ya juya ya fice, bai sake kallon inda take ba. Tafe take tana dariya. Rigar jikinta mai dogon hannu ne fari, inda ta ɗaura jacket na kaki a jiki. A saman kuma ta sa wani skirt ne fitted baƙi. Kyakkyawar gaske ce, amma kuma babu gyara, domin ita sam a birkice take. Gashin kanta baƙi ne, inda ta sa wani hula, ita ma baƙa ne. A shiri dai na mahaukata kan babu ta yi shi. Tana goye da jaka ƙatuwa, ga kuma wani a hannunta tana ja. Tana hango Rashid yana tsaye yana jiranta. Ta fara ɗaga masa hannu tun daga nesa, ta rugo da gudu ta ƙaraso inda yake. Jan hancinta ya ce, "Welcome home, my precious." Abin da yake kiranta da shi kenan, inda ya kama mata kayan nan suka fice daga airport ɗin nan sai barrack. Imtihal akwai kyau kam, ba na wasa ba, ga haske. Ta fi Ilham komai sosai, sai dai babu tsari. A tsarinta samsam ba ta da tsari, kuma babu dressing. Yanda ta ga dama haka take shirinta, kuma ga zafin zuciya, musamman idan aka mata dariya akan shigarta. Kaf barrack ɗin nan babu wadda bai santa ba, babu wadda mai mata farin sani ba. Wai babu wanda ya mata farin sani kamar Rashid, domin kuwa duk kusan abin nasu ɗaya ne. Duk da ya fita nesa ba kusa ba, sai dai mace ce mai matuƙar son murmushi da kuma ba da dariya. Idan kana cikin ɓacin rai, idan ta zo gunka, to lallai kan mantawa za ka yi da ɓacin rai. Sojojin nan ko babu wanda baya shakkanta saboda mugun fushinta da yawan ɓacin ranta. Ba za su ga da kyau ba idan har ranta ya ɓaci. Idan kuma tana tare da Rashid, to shi kan fa shi kan shi rigamamme yake zamo mata, domin tun dama rigimammu ne ita da shi ɗin nan. Sadiq dai idan sun haɗu da Rashid, sai Sadiq da ya kasance mai shegen zuciya, sai kuma shi kuma Air Force ne, Air Force officer ne, wato Al'amin kuma da ya kasance ba a nan yake ba, yana zuwa time to time ne kawai. Hiransu suke ta shekawa har suka iso gida, inda ya zo ya ja ya faka motar nan, inda abokanai ne da dama suna nan da kuma mutane, ga Abba wato General. Ita ma da yake soja ce, amma ta fannin bincike babu wani wanda ya kai ta ƙoƙari ta ƙwarewa da ƙwarewa a wannan fanni. Saboda haka ne ma aka fidda ita Malaysia domin karantar physiology. A halin yanzu kuma ta dawo successful. Babu abin da ya fi soyuwa a zuciyarta irin Rashid, duk da dai shi ɗin ma kawai ya ɗauke ta ne a matsayin best friend nashi, wadda babu wanda ya kai ta kusanci da shi. Kai ko su Sadiq ma ba su san wani hali na Rashid kamar yadda ta sani ba. Bayan ta huta, ƙarfe 4 na yamma ta fito za ta je gurin Rashid. Ta saka wani oversize na jeans, trouser blue, da wata rigar ta t-shirt light blue ne. Takalmin kafarta ya kasance shi ma light blue ne da fari, inda ta kafa hulan nan nata mai kama da na sanyi, hannunta kuma riƙe da wayarta, hannu ɗayan kuma yana cikin aljihu. Babu wadda ya dame ta, tafiyar ta kaɗai take tana jin daɗi. Hon ɗin motar da ta ji a bayanta ne yasa ta juya. Rashid ne a cikin motar army, inda ya ja birki ya tsaya kusa da ita yana murmushi ya ce, "Hof hof hof hof, sai ina kuma?" Ma'ana shigo da sauri. Shiganta motar ke da wuya sai ga Ilham ta iso da rakwarkwasanta, inda ta ɗan ƙwanƙwasa gilas ɗin motar. Bai wani damuwa ba, ya sauke gilashin domin jin wacce ta zo da ita yau kuma. "Na zo ne na baka haƙuri, kaftin."
I know I was wrong since from the very beginning. Please accept my apology. Murmushi kawai Rashid ɗin ya inda ya ɗaga mata glass, ya ɗaga glass ɗin motar ba tare da yayi magana ba, ya bar ta a tsaye a wurin jiki a sanye. "Brother, waye wancan ɗin nan?" Tambayar da Imtihal ta yi masa kenan. Shi kanshi kawai sai ya ce, "Don't mind her, Precious. Ba ta da tarbiyya ne kwata-kwata a rayuwarta. I want her to learn some moral." Suna cikin tafiya yana ba ta labarin abin da ya faru tsakanin shi da Ilham. Ta ɗan yi murmushi ta ce, "Forget that, wannan shashashar yarinya ce. Mu je mu ɗan samu wani abu tukunna." Inda ya parking suka tsaya suka sha ice cream. Kusan magariba suka dawo, ya ajiye Imtihal a ƙofar su sannan ya koma gida. Yana zuwa bakin gate nasu kuwa abin da ya gani ne ya bashi mamaki da kuma haushi. To fa, me kuke tunani ya gani? "Wai ke wace irin jarababbiyar mace ce?" Abin da Rashid ya fara furtawa kenan. Ilham ta yi murmushi ta ce, "Captain, ba zan taɓa barin gurin nan ba har sai in ka karɓi haƙuri da na baka. Kai haƙuri. I tell you, I'm the one who made the mistake. Kuma na gyara." Kuma kafin ta ƙarisa ya murmushi ya ce, "Shikenan, fine. Na karɓi haƙurinki. Na karɓa. Yanzu za ki iya tafiya?" Murmushi ta ce, "Thanks for that." Ta juya ta nufi hanyar gida. Yana tsaye yana kallon ta yadda take tafiya kaɗai abin kallo ne. Ya rasa gane yadda yake ji game da ita, kuma ya rasa ya aka yi matsanarta da yake ji ya bar zuciyar shi. Ya yi wani irin yanayi. To me yasa shi ma ya saranda haka? Yarinyar tana neman shiga zuciyar shi tabbas, kuma duk yanda aka yi akwai babbar matsala in ta shiga zuciyar shi. Ya yi ƙoƙarin kawar da tunanin ne a wannan daren, amma ya kasa hakan ɗin. A ɓangaren Ilham ɗin ma haka take, domin kuwa ya daɗe da samun mafaka a zuciyarta ba tare da ta sani ba. Wannan kuma shine karo na farko da hakan ta faru da ita a rayuwarta. A kwana a tashi babu wuya a wurin Allah. Yau kwanan su 5 da zama friends. Tuni Rashid duk ya riga ya gama gushewa baki ɗaya a wannan time ɗin nan, saboda ya riga ya saba, ya ba wa Imtihal, ya koma kan Ilham, ya ba wa Imtihal hutu. Shi a iya sanin shi da Imtihal dai friend nashi ne kaɗai, bai san ita ɗin ma a zuciyarta ya fi hakan ba. Sadiq da Al'amin ne kaɗai suka san lallai akwai matsala. Su ɗin ma ba dan sanar da su da ta yi ba, lallai kam ba wani abu, sai dai lamari ne gashi ya zo a wani yanayi. Abin da kawai suka gani ne ta manta a motansu. Duk wani feeling ɗinta yana kan Rashid, inda ta rubuta, saboda tun da ya ganta suka fara shakuwa da Ilham ya san lallai akwai babbar matsala ba kaɗan ba. Rashid na zaune a ofishin shi, shi da Ilham suna hira. Imtihal ta shigo da murmushinta, amma tana ganin Ilham ta murtuƙe fuska. Ƙarisawa ciki ta rai a dagule, duk ta rasa abin da ke mata daɗi. "Precious, tun ɗazu nake so na kira ki kuma muna hira," cewar Rashid kenan. Ba tare da ta saurare shi ba ta ɗauki wasu fayil ɗin da take buƙata a saman teburin shi ta fice. Ya bi ta da kallo da mamaki. Buɗar bakin Ilham ta ce, "Ƙanwarka kamar dai bata so na." Ya yi murmushi ya ce, "She is my best friend." Ilham ta ɗan juyar da ido kana ta ce, "Oho, I see, I'm sorry. Kar ki damu fa, haka take. She is more like a sister to me. Kuma ba san ki ne ba ta yi ba, an dai ɓata mata rai ne. Kin ganta nan haka take. A halin yanzu lokacin cin abinci ya, mu je mu ci abinci mana." Ilham ta ɗan yi murmushi ta miƙe suka fice tare. Tun fitar Imtihal take kuka har sai da ta kai ofishin nan nata, inda Sadiq ya ga wucewar ta zai tsokane ta ne, ya ga halin da take ciki ya fasa nufi ofishin Rashid. Ganin shi da Ilham ne ya bashi haushi, inda ya juya ya tafi. Rashid zai kira shi ya juya kawai sai ya ga hakan ɗin da matsala ya ƙyale shi. Imtihal ɗin da ta gama aikace aikacen da za ta yi kawai ta fice. Tana fita kuwa a motar ta, su kuma suna dawowa suka yi ido huɗu da Rashid, amma sai kawai ta ɗauki kai. Abin da bata saba ba kenan, abin da ya mugun ɗaure mishi kai kenan. Ya wuce, ya wuce, ita ma ta wuce. Kai kai kai, ba zai yiwu ba. A daidai inda zai parking, Sadiq ya fito motar shi zai fita. Duk sun haɗu suna haɗa ido, shi ma ya kau da kai ya ja motar shi. Ya lura da cewa lallai kam Rashid ya zo gurin fa, amma kuma kawai yake kau da kai, ya fahimci gurin shi zai zo. Wutar ɗakin ɗin ne ɗan kasa ya kashe ta dim light kalan blue, hakan ne ya ƙara kyau a ɗakin ɗin. A kwance take tana danna laptop nata, ta kifa ciki akan filo, tana rungume da teddy a hannunta na hagu. Gashin kanta kuwa a kitse yake, inda ya biyo bayan wuyanta. Duk da dai dama ba wani tsayi ne da shi sosai ba, sai dai kan ya kusa.
Ya kusa ƙirjinta. Hawayen idanunta ne ya sake gangarowa kawai ta wurin ɗin kan wata takarda da ke gabanta kusa da system ɗinta. Tana cikin wannan hali wayanta ta yi ƙara. Sunan Rashid da ta gani ne yasa ta ajiye wayar. Ya yi kira wajen sau shida shiru, kuma tabbas ya san ba bacci take ba, haka ya haƙura. A kira na bakwai ne ta ɗaga wayar za ta yi hurgi da shi, sai ta lura da ba Rashid ba ne. Ƙawarta Rukayya ce, inda ta ɗauka wanda suka zauna suka yi karatu tare tana Kaduna, ita kuma ta karanci ɓangaren da ta karanta ne, wato karatun duk wani abin da ya shafi kwalliya. A London ɗin bata yi wani daɗewa ba ta dawo. Imtihal ne ta share hawayen fuskanta sannan ta ɗaga wayar ɗin inda suka sha hiransu da Ruki, ta ce mata za ta zo Abuja next week. Imtihal da murna suka yi sallama da Ruki sannan ta kwanta. A Rashid kuwa bayan ya yi abin da zai ya sake gwada nan ta ya ji busy, ya yi ta jin busy har ya gaji, ya kasa gane matsalar Imtihal a wannan rana. Karfe 8 na safe ta fito, daga can nesa ta hango Rashid, da murnanta ta nufi wajen shi domin kuwa ta fara surprising nashi saboda yau ne birthday nashi. Domin haka da gudu ta ƙarisa tana ɗaga masa hannu. Rashid ya miƙe yana murmushi, inda ya ɗaga hannu yana murmushi. Sai da ta ƙaraso gurin da yake tsaye kawai sai ta ga ashe ba ma ita ya gani ba, da Ilham yake. Jiki a sanye ta juya da gift ɗin da yake hannunta ta nufi hanyar gida. A lokacin da ta juya ne sai ya ganta. Kafin ya tsayar da ita, Ilham ta riga ta sha gaban shi, ta ce, "Happy birthday, captain," gami da miƙa masa wani kyauta na box wadda ta yi wrapping nashi. Ya yi murmushi ya ce, "Thank you." Ilham ta kau da kai tana wata irin murmushi wadda na kasa gane murmushin nan na menene, na munafurci ne ko kuma na menene. A gefe guda kuwa har an kusa gama celebration na birthday party nashi, Imtihal bata zo ba. Ya yi kiranta har ya gaji. Tunda Imtihal ta zo bata taɓa fushi irin wannan ba, kuma bata taɓa fashin zuwa wani occasion da ya shafi nashi ba, amma sai yau, koda da ciwo ne sai ta daure ta je. Amma yau haka kadai ta ƙi zuwa, ta karya record ɗin shi, breaking record. A gajiye suka koma gida shi da Sadiq da Al'amin wanda suka zo. Rashid ya zauna bakin gado yana kallon su suna ta hidimomin gaban su. Wai dan Allah waye zai faɗa min abin da ke damun my precious ne? Sai da ya tambaya har kusan sau uku sannan suka dubi inda yake. Sadiq ne ƙarfin hali ya ce, "Banda abin ka Rashid, ina za mu sani tunda duk a tare muke da kai?" Al'amin ya murmushi ya ce, "To ka je ka tambaye ta mana, lover boy, ko ba haka ba ne?" Duk suna suka yi shirin kwanciyarsu suka ƙyale shi a wannan gurin da ya ajiyar zuciya kawai, ya kasa wani abu, danne danne kawai yake a wayar shi inda yake jin wani yanayi. Ya fice kawai, ya san inda zai same ta a wannan lokaci, saboda haka kai tsaye wuce zuwa wannan gurin da ya saba shan iska ne ta bayan wani lalataccen motar yaƙi. Tun suna yara a nan suka saba zama lokacin zafi ko lokacin wasanninsu. Gurin da ya zame musu tamkar gida, domin kuwa wata ran Imtihal har bacci take a wannan guri. Zama ya a gefen ta kana ya ce, "Haba my precious, ba za ki faɗa min me ke faruwa ba? Can you tell me what is wrong? Me na yi gare ki wadda ban yi shi mai kyau ba da har na yi deserving wannan punishment ɗin?" Wani mahaukacin kallo ta watsa masa ta miƙe tsaye babu shiri, ita ma ta miƙe, shi ma miƙe. "Dan Allah, dan Allah yanzu ka rabu da ni. Kar ki ce zaki min wannan abin da ba shi nake nufi ba. Zaki ƙara punishment nawa ne akan haka? Muddin baka ƙyale ni ba to zan yi maka punishment da yafi wannan. Ka azabtar da zuciyata, kana azabtar da zuciyata. Tunda ka samu Ilham na zamo tamkar kashi a gurinka. Kaya da friendship ɗinmu, ka manta da ni. You don't even come over to say sorry. Now tell me, menene kake so ka faɗa min? Me tsakanina da kai? Wa yake wahalar da wani? Da ka san akwai wata wanda matsayinta zai fi nawa a wurinka, da ka faɗa min tun wuri, da baka sa ni a ranka yadda zan kasa daurewa ba." Rashid cikin mamaki ya ce, "Ban fahimci me kike nufi ba Imtihal. What are you trying to say? Me kuma ya kawo duk wannan maganganun ma? Imtihal, na zaci mu best friend ne kawai." Cikin hawaye ta ce, "Best friend kawai ko? Did you know how much I love you? Ka sanya gaskiya take? Ka sanya abubuwa suke tafiya? A lokacin da bana tare da kai, ka san me nake ji a duk lokacin da ka kira Ilham? Ka san irin ciwon da nake ji a zuciyata?" Rashid ya daka mata wani irin uban tsawa tare da cewa, "Why, why, why did you feel this? Me yasa?
Idan na ganki, if I only see you as my best friend, me yasa zaki zo min da wasu maganganu? Cikin razana da ƙarfin hali ta ce, "Because I love you, because I love you, Rashid, that is why." Rashid ya ƙara yin ƙasa da muryar kana ya ce, "I'm sorry, Imtihal, ban san yaushe hakan ta faru da ke ba, kuma yaushe ne ma ban ma sani ba, kuma yaushe ne akan I can't, ba zan iya ƙaryata ki ba. Na ɗauke ki a matsayin wata abu ne na daban a gare ni, abokiya wanda muka taso tun yarinta. I'm in love with Ilham. Na zaci ke ce ta farko da zaki taya ni farin ciki da murna akan hakan, but sai kuma na samu akasin haka. I'm sorry to say, Ilham, bana ganin zan aure ki, bana gani da aure tsakaninmu. Ki tsaya kawai a limit naki as my best friend. Ko kin manta da cewa ke kika yi mini alƙawari in dai da abin da zai sa ni farin ciki, to a duniyan nan ko ma menene ke ce akan gaba wajen nema mini shi? Haba my precious, Ilham tana ɗaya daga cikin farin cikin da nake nema. I love her so very much. I'm sorry, my precious." Yana kaiwa nan bata saurari me zai faɗa ba, kawai ta juya a guje ta cikin gida, yayin da shi kuma ya bi bayanta da kallo har ta ɓace masa. Ya juya shi ma zai koma gida, ya ci karo da su Al'amin, su ma suna kallon su, ido ya ciko da ƙwalla. Ya wuce su ba tare da ya furta ko da kalma guda bai shige. Hannunsa duk riƙe da wannan takarda da Imtihal ta daɗe tana bayyana soyayyarta ga Rashid a ciki. A daren nan babu wanda ya rintsa daga cikinsu, ba ita Imtihal ba, ba kuma Rashid ba, haka zalika ba Sadiq da Al'amin ba. Da sassafe Imtihal ta fita aiki yau, shirin da daɗe tana yi ne wadda ta saba. Yau kan dai ko ɗan kwali ma bata ɗaura ba. Haka zalika idanunta duk sun koɗaya wani irin yanayi. Sun kai kusan minti 30, ya kai kusan minti 30 kai yana tsaye a bakin ofishin nan yana ganin halin da take ciki jiya kaɗai, amma zuwa yau ba za ka ɗauke ta a ko sisi ba. Ƙarisowa ya ciki, domin kuwa lallai kan ya fi so ta yi kuka ko da za ta samu relief. A hankali Sadiq ya fice ya rufe mata ƙofar ɗin. Shi kanshi ya mugun tausayawa baiwar Allah nan. Lallai kam da yana da hali ko kuma iko ko ya ba ma Rashid umarni, da ya saka shi ya aure ta ko da baya so. Tun daga wannan rana Rashid ya daina sa Imtihal a ido. Duk gurin da ya san zai ganta baya samun ta. Ta ƙaurace ma duk abin da zai haɗa su. Ta ɓangaren shi kuwa komai na sarki, shi ma a ta ɓangaren shi komai ya riga ta ɓalɓale masa ne kawai, yayin da labarin komai ta faɗa mata. Ruki ne ta sauya mata sosai sosai, domin kuwa ita ma shaida ce a yanda Imtihal ke matuƙar ƙaunar Rashid a iya saninta kusan shekara 10 kenan. Ruki inda ta yi murmushi na takaici har ta ce, "Karfa ki damu ƙawata, lokacin ki ne, ai gaskiya za ta bayyana. Idan har gaskiya ne aurenki da Rashid, to sai an yi ta kowane hali zai aure ki. Idan kuma ba alkhairi ba ne kuma babu aure tsakanin ku, to bayan da za ku yi, ko da kuwa yana son ki. Amma fa kafin nan ina so ki nuna mini wannan Ilham ɗin na ganta, zan gane me yake tattare da ita in har za ki iya. Ki duk yanda aka ya kamata, sannan kuma ki kula da kanki, kar ki wani abin da ba haka ba." Imtihal ta share hawayen fuskanta ta ce, "Yanzu dai na ji, my dear, tashi ki je ki huta tukunna, ga abinci can a dining, sai ki ci ki huta kafin magariba ta yi." Ruki ta miƙe ta shige bayan ta shigo gidan ɗin nan, duk da dai ita ma ranta a jagule ne, haka kawai jinin su ya haɗu da Imtihal, jinta take tamkar wata ‘'yar uwanta na jini. Allah sarki, rayuwa kenan. A gefe guda kuwa na labarin namu. Allah sarki, rayuwa kenan, dama aka ce son maso wani ƙoshin wahala. Tafiya suke suna shaƙar hiransu a hankali irin ta yaushe gamo ita da Ruki. Suka hango Rashid yana tsaye ya fuskanci wai da waya ya fuskanci sun fuskanci ta fuskanci ya hango su ne har ma ya fara tahowa, sai kawai suka koma suka shige mota. Duk ran shi a dagule bi motar tasu da kallo cike da mamakin precious ɗin shi. Bai taɓa zaton cewar akwai abin da zai zo shiga tsakaninsu haka ba, bai taɓa zaton akwai abin da zai raba su a cikin sauƙi haka ba. Sai dai kash, bai san halin da zuciyarta ta shiga a dalilin shi ba. Shi a ganin shi wai za ta yi supporting na soyayyar shi da Ilham har kuma ta mance da soyayyar da take mishi, wanda hakan ba mai yiwuwa ba ne a gare ta. Rashid sam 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 bai ma san me yake nufi ba, bai kuma iya bambanta tsakanin so da ƙauna ko kuma makamancinsu ba. Relax, Allah sarki, Ruki kenan. Ruki ne ta dube ta tace, "Haba ƙawata, ban gane abin da wannan Ilham ɗin tafi ki da shi ba fa, kyau, matsayi ko kuma menene?
Idan fa akwai da abin da tafi ki da shi, bai wuce wankan da take ɗauka ba. Haka zalika kuma ke ma na san za ki iya. Mai yiwuwa wannan ne ya ja hankalin shi zuwa gare ta, in ba haka ba menene? Dole ne ki bar irin wannan shiga na mahaukata da kike yi. Ki duba fa ki gani ƙawata, kwata-kwata ba ki gyara gashin ki, ba ki yin wannan, ba ki yin wannan, ke ma sai ki fita a matsayin ki na ƴa mace mai class. Ni fa ana nawa ganin na tabbata in zaki haka komai zai daidaita. Ni na tabbata a Rashid na ƙaunar ki, ba kawai dai bai zai bambance tsakanin so da ƙauna ba ne, har yanzu kuma bai san cewar yana son ki ba. Da wani ne ba zai ma damu ya dinga kiran ki ba duk da baki ɗagawa, kuma idan ya ganki ya nufo inda kike, ya damu da ke, damu da lamuranki, ya shiga damuwa akan fushinki. Ina mai tabbatar miki da cewa yana son ki amma bai san yana son ki ba ne. Kawai za mu saita mishi zama, zai dawo hankalin shi. Imtihal ta ɗan yi murmushi kawai ta shige ɗaki. Sati Imtihal guda ta yi tare da Ruki, inda suka yi shirin tafiya Indiya domin attending na auren wata friend ɗinsu, Rasika Chandra, wanda suka yi school tare da ita a Malaysia da Imtihal da Ruki, wadda bata santa ba ma don sai da suka haɗu a London na karatun, amma ta raka ta. Suka yi sallama da mutanen gida, direba ya kai su airport. Ba su wani daɗewa ba jirgi ya ɗaga da su sai India. Rashid ya gaji da trying na namban Imtihal shiru, tun yana zaune ya miƙe daga tsaye. Daga bisani jifa da wayan shi ya dafe kanshi saboda wani haushi da takaici da yake ji. Hakan ne daidai da shigowar Ilham. Yau ita ce take ɗauke da fayil da Imtihal ta saba kawo masa. Ya dube ta sama da ƙasa ya ce, "Ina my precious, ya aka yi na ganki da fayil haka?" Murmushi ta ce, "Eh, ba ta nan ne, sun je Indiya ɗazu suka shige, shine Mejo ya ce ni zan riƙa komai kafin ta dawo. Za ta iya sati 3 a can, shine kawai ya ce to na kawo maka." Rashid ya miƙe a fusace ce, "Why, me yasa my precious take min haka? Wato a halin yanzu har abin ya kai matsayin da ma ba za ta iya sanar da ni wani abu nata ba." Yayi magana cikin ɓacin rai, ya karɓi fayil daga inda Ilham take, ya ce, "Please tafi ki bani guri, ki rufe mini ƙofa." Cike da mamaki da takaici ta juya ta fita, babu musu ta rufe mishi ƙofa. A cikin ranta ta ce, wato har yanzu dai bai cire ran shi akan yarinyar nan ba kenan, amma babu komai, na lashi takobi, ba zan sake komawa ruwa ba. Da me tafi ni da zai damu da ita haka ya tada hankalin shi akan ta, ƙazamar yarinya da ita. Sati 4 suka yi a India, inda Imtihal ta yi haramar dawowa Najeriya. A cikin waɗannan satuttuka kuwa haukacewa ne kaɗai Rashid bai yi ba, inda ya rasa gane me yasa ya kasa fidda Imtihal daga zuciyarsa, tunda ya ce baya son ta, baya son ta, to me yasa ya tada hankalin shi akan ta? Duk da dai yana son Ilham, a rayuwar shi Ilham yake so, to me yasa zai damu don Imtihal ta tafi? Sadiq ne kaɗai ya zuba mishi ido, domin ya tabbatar Rashid bai ma san me asalin so ko ƙauna ba. Yana haukan shi ne kawai, wai shi yana son Ilham, bayan Imtihal ita ce wadda take son shi. Taku irin na ƙasaitattu kuma manya-manyan mata take yi, inda ta sauko daga Benin nan takalmin ƙafanta kaɗai ya kasance wani blue ne mai tsini, designer ne na Manolo. Doguwar rigar ta fitted wadda ya haɗu da haɗaɗɗen material, inda ya haɗu ya mugun kyau, inda ya kasance shi ma blue designer ne. Kai, abin ba a cewa komai. Sai wani ɗan fosanta da yake a hannunta, shi ma designing na Manolo. Sarƙa da ɗan kunnen da suke komai nata ko duk designing ɗinsu iri ɗaya ne, na wata Indian designer ne, inda ta yi rolling na gyalen kanta nan, abin dai ba a magana, inda ya kasance komai nata rigar wato dark blue ne. Tana tafi tana hirarta da ƙawarta. Wani kyakkyawan mutum ne yake sanye da baƙin suit na riga da yar ciki da komai, inda ya haɗu black and white, ya haɗu ba kaɗan ba da jan necktie. Hannun shi yana riƙe da ɗan jakar shi, wato briefcase ɗin shi. Ya fito daga cikin jirgi, shi ma sai uban sauri yake dokawa, inda ya kara waya a kunne. A daidai mafita kuwa na airport ya ci karo da ita, wayar hannun shi ta faɗi. Imtihal ta juya da sauri tare da cewar, "I'm very sorry sir, actually ban lura ba ne, don Allah kai haƙuri." Ta durƙusa ta ɗauko mishi wayar ta miƙa masa, ya karɓa cike da murmushi ya ce, "Kar ki damu, na gode." Muryar shi kaɗai ya isa abin sauraro saboda daɗi. Suka fice daga airport ɗin, kowa ya yi wajensa. Abin mamaki shine waje ɗaya suka nufa. Ruki ta ce, "My friend, ki ga wancan mutumi kamar biyo mu fa yake." Imtihal ta yi dariya ta ce, "Ba biyo mu ya ba, ga dukkan alamu dai wani babba ne a nan, domin na ga Tag a jikin suit ɗin shi. Ruki ta ce, "Better, yayi kyau." Ƙafarta ta fara jefowa waje daga mota, fuskarta da wani uban gilas saboda ranar da ake, sai dai komai nata brown color ne ba baki ba. Tana fitowa kallo ya koma kansu, ba su taɓa tsammanin an taru haka ba. It's like general ne yake expecting, ake expecting zai iso. Kowa ya kasance a cikin uniform ɗin shi, yayi ya sha uniform sosai saboda tsaro ta ko'ina, an tabbatar da tsaro, shi yasa ma bata wani damuwa ba ta ƙarisa ciki da motan inda suka sauka domin ƙarisawa ciki. Kaf cikin su babu waɗanda suka santa, babu wanda ya gane cewar Imtihal ne. Kowa ya sake baki ne domin ba su taɓa ganin kyau irin wannan ba. Babban abin mamakin shine even Captain Rashid bai gane Imtihal ɗinsa ba. Ana wata ga wata, shin waye mutumin da suka yi clash a airport? It is Captain Rashid. Really, Captain Rashid? To me yasa aka yi, me yasa bai gane Imtihal a bar ƙaunarsa ba? This is really change the story. My dear, me kuke tunani zai faru a cikin wannan ɗan takaitaccen labari na Captain Rashid? Kenan Captain Rashid ma bai gane Imtihal nashi ba? Babbar magana. Mutumin da suka ci karo da a airport da shi bai zame ko ina ba sai inda general yake, wato Abba. Ya tsaya suka yi wata magana ƙasa ƙasa. Mutumin ya yi cikin gida general ɗin, wato gidan su Rashid, yayin da Kaftin Rashid ɗin ya bi bayan shi. Mejo Ahmad Suraj, baban Imtihal, ya hau stage inda ya fito gaba inda ya fara speech. Haka dai suka gama aka watse taro, kowa ya nasa guri. Banɗaki ya shiga ya tsaya a gaban mirror yana kallon fuskar shi. A hankali yake shafa fuskar yana murmushi domin ya tuno da abin da ya fi mishi soyuwa a zuciyar shi, wato Imtihal. Ya gama kallon fuskar shi sannan ya fito ya yage mask ɗin da ke fuskar nan. Abin mamaki, fuskar babu wanda zai gani ya ce ba nashi bane, ashe fuskar roba ne. Ɗago wanda zai kawai nema sai da na tsorata, domin ko babu abin da ya raba shi da Kaftin Rashid. Ya sani lallai kam yayi abin da ya kamata, ashe fuskar roba ya sa. A cikin zulumi, ni kaina na shiga cikin zulumi. Masu sauraro, idan fa ba ku manta ba, Kaftin Rashid ba 'yan biyu ba ne, sannan ba shi da wani wa balle ƙane. To ya aka yi wannan kuma ya zo a matsayin Kaftin Rashid? Kai, lallai akwai badakala. To mu je zuwa cikin labarin littafi na biyu, littafin Hauwa'u Jidda, domin jin yadda zai kasance a cikin littafin Surukata. A gefe guda ko Imtihal na zaune a falo tana ganin bidiyo na auren da suka je a Indiya, sai dariya take yi. Ta ji an bugo ƙofa, ta leƙa ta ga kaftin ne, sai kawai ta ki buɗewa, ta koma ta yi zamanta. Inda ya gaji da tsayuwa ya juya ya tafi, duk ran shi a dagule, domin ko bai ma san me ke faruwa ba. Yana tafiya hannun shi riƙe da wani jam box mai kyau, kawai sai ya ji an ja rigar shi ta baya. A fusace ya juya ya ce, "Waye wannan kenan?" Cike da mamaki Ilham ta ce, "Haba kaftin, yau kuma baka gane ni bane? To sannu sarkin zoliya, a gaskiya muryarka ta canza." Ran shi a ɓace daka mata wani uban tsawa ce, "Look, I don't know who are you? Wace ce ke? Just get out of my way." A firgice ta matsa gefe, idanunta suka kada suka yi ja, ta dube shi, ta bi shi da kallo cike da mamaki. Kaftin masoyinta bai gane ta ba. Ɗakin shi ya shiga ya zauna, sai ga Sadiq ya shigo ɗakin ba tare da ya kula shi ba, ya hau cire kayan jikin shi. Rashid ya dube shi, "Guy, wai ni kam my precious ba ta nan ne ko bata dawo daga Malaysia ba ne?" Sadiq ya juya cikin sauri ya rungume shi ya ce, "Ta dawo mana guy, ashe kai ne? Yaushe ka dawo ne? Ko kira na baka yi ba?" Duk a lokaci guda masa maganganun nan. Rashid ya wani irin murmushi wanda yake ƙara fitar masa da kyan sakana ya ce, "Ai namba na ne, namban ka ne kai yaki shiga. Ka san na je Pakistan, ka san Pakistan ne sai a hankali, shi yasa, especially ma can Kashmir." Sadiq ya yi dariya sannan ya ce, "Abokina, I'm glad to see you, you are back. Wallahi abubuwa sun cakuɗe sun dagule a nan ba, abubuwa da dama." Dariya kawai Rashid ɗin nan ya so ya sai ya ga zai ɓata rawar shi da tsalle, sai kawai ce, "Shi kenan, ba wani abu." Ya miƙe da sauri ya ce, "To me yayi kenan? Imtihal ta dawo ne? Ina ta shiga na kasa samun ta, ina Rashid ɗin yake?" A lokaci guda Rashid ya tambayoyin nan. Sadiq ya sauke ajiyar zuciya, kwashe labarin abin da ya faru tun daga farko har zuwa dawowar Imtihal da haɗuwarsu da kuma Rashid da Ilham da komai. Rashid ya miƙe a fusace as well, very heart broken, saboda bai taɓa tsammani har abubuwan nan.
Abubuwa sun kai ga haka ba, bai taɓa tunani zai taɓa soyayyar nashi ba. Tabbas zuciyar shi ta yi baki. Suna cikin haka sai ga Rashid ya shigo yana faman cire mask ɗin fiskar shi wadda aka yi masa mai kama da na Rashid sak. Fari ne kam, haka zalika kuma shape nashi komai tamkar fiskar Rashid ne, wadda tamkar sai da aka zaɓe shi daga cikin sauran kaftin ɗin nan domin tsayin su ɗaya ne. An zaɓe shi ne saboda sai da aka dubi Rashid da komai da komai, jiki da tsayi. Yana gama cire mask ɗin nan kuwa Kaftin Rashid ya zuba masa wani uban mari wadda sai da ya ga wuta ta ɗauke mishi, inda ya riƙe kuncin shi yana kallon Rashid. "I'm very disappointed in you, Khalid." Sunan da Rashid ya ambata na ainihi kenan. Ɗaya Rashid ɗin nan ce, "Amma fa amana fa na baka, just because I trust you na ƙyale ka. Amanar abin da ya fi soyuwa a zuciyata. Na zaci za ka nuna mata gata in har ta dawo, ka cusa mata tsananin tsanata a zuciyarta, ka lalata min rayuwata kenan. Wato ka yi min haka saboda ka ƙara tsanar tsanata." Rashid ya sake shaƙe wuyan kwalan rigan Khalid ya ce, "Ka san Allah, idan har Imtihal in ta yi haka abin nan ta kai matsayin da bata yafe mini ba akan kuskure na, to tabbas ka sani you have met in my position. I am going to teach you a lesson that you will never forget it." Ya miƙe ya faɗi, yana faɗan haka cike da rawar murya, idanunsa sun ciko da ƙwalla har rawa yake. Hayaniyar da na ta jiyo ne yasa ta hauro sama domin kuma ta dubi me ke faruwa. A gigice ta ƙariso inda ta kama hannun Rashid wadda da ƙyar ta iya janye shi daga jikin Khalil ta yi waje da shi, yayin da Khalid ya jingine da bango yana mai da numfashi, duk jikin shi na rawa. Cikin zuciyar shi ya ce, "Lallai wannan mutumi akwai ƙarfin bala'i." Yana yi yana shafa gurin da aka shaƙe shi. "My son, lafiyarka kuwa? Yau Khalil ɗin kake shaƙewa kamar zaka kashe, ko kayi hauka ne? Mutumin da ya karɓi matsayinka, ya goge duk wani personality nashi domin kawai ka je ka gama assignment ɗin da ke gabanka, har ya kula maka da duk wasu business naka ba tare da ya wani abu ba. Bai tsaya ya kula da iyayen shi ba, bai yi ma iyayen shi haka ba, sai kai." Bai yi wata wata bai kwashe labarin duk abubuwan da Khalil ɗin nan ya masa wadda yake a matsayin Rashid ya aikata ya faɗa mata. Inna ta yi mamaki matuƙa, kuma ta san yadda ɗanta yake ƙaunar Imtihal, duk hankalinta ya tashi matuƙa, domin kuwa ta san akwai matsala babba idan har ya rasa abin da yake ƙauna. Shiru ta jikinta a sanye, shi ɗin ma tashi ya miƙe ya fice daga ɗakin. Daidai nan aka fara sallar magariba, tare suka yi sallah da Sadiq. Suna idarwa, bayan sun yi addu'o'i da za su fito, kawai sai ƙofar gidansu Imtihal, inda aka yi sa'a gidan na a buɗe, aka musu iso. Suna shiga sannan ta ce su zauna, za su suna son magana da Imtihal ɗin nan. Suna zaune suna jira wajen minti 30, sun fara cire rai ma akan za ta fito, sai gata saukowa take daga sama tana danna wayanta. Hannunta ne da ya sha wani irin kyau na lalle ba kaɗan ba. Riga ne na atamfa a jikinta, ya yi kyau, riga da skirt ne ta yi ɗaurin ta step step ɗin nan take saukowa. Kafanta slippers ne baki mai kyau. Tabbas a lokacin nan da ya kalle ta kuwa ya kasa controlling na kansa, ya kasa yarda da cewa Imtihal ɗin shi ne suka yi clashing a airport haka. Lallai kan features ɗin shi ta canza sam sam sam. She is so beautiful, but ya yi missing na crazy look ɗin nan nata. Allah sarki. To alhamdulillah, a nan zan huta, a na biyu mu je na ukun tare suke. Me kuke tunani zai faru a littafin Kaftin Rashid? Za ta haƙura da shi ko ba za ta haƙura ba? In ta haƙura, ya batun Ilham? Amsar na cikin na gaba.